Gaba dai, gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa tsarinta yana inganta.
Bismillah da sunan Allah mai yadda ya so ba shakka.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa.
Mai kora duhu har a ga hasken alfijiri ya haska.
Gaba dai, gaba dai.
Malam Ayuba, Allah ya sanya albarka a ciki, Allah ya raba ka da sharrin da yake ciki, ya haɗa ka da alkhairin da yake ciki, Allah ya kawo arzikin duniya da lahira. Masha Allah. Kar ku ga wata tafi wani girma, kwantena ce, kayan ciki iri ɗaya ne. To, Malam Jibrin, Allah ya sanya albarka, Allah ya haɗa ka da alkhairan ciki, ya raba ka da sharrin abin da yake ciki. Allah ya kawo alkhairi na duniya da lahira ta wannan hanyar sana'a taka mai albarka. So, masha Allah. Sai Murtala Ahmad. Rike wannan. Yau. Kawo hannun dama. Yes. So, Malam Murtala, Allah ya sanya albarka a cikin wannan sana'a da ka koya. Allah ya haɗa ka da alkhairan da yake ciki, ya raba ka da sharrin da yake ciki. Allah ya baka hanyar alkhairan duniya da lahira a cikin wannan sana'a. To, sai kuma Malam Abdullahi, ya kamata ka ɗan ce wani abu game da wannan sponsoring ɗin matasa da kuke yi a ƙarƙashin Malam Idris Alhassan.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Ahmad Alhassan. Hakika na yi farin ciki sosai a lokacin da wannan ɗan uwa namu ya zo, shi zuwa ma iya ga wani ya fito daga nan. Lakcara ne wanda yake suka haɗu da shi a Dubai. So ya zo ya gan shi a nan. Yake tambayar sa me ya kawo shi nan, yake ce masa ya ɗan zo wani gyara ne ya tafi. To sai da ya zo ya tambaya, sai ake ce mai ga abin da ake koya, ga abin da ake koya. So da yake mutum ne gaskiya mai so ya ga ya ciyar da al'umma gaba, shi ne ya ɗebi waɗannan ƙanne da abokai nashi ya kawo su wannan makaranta. Hakika a lokacin da aka zo an ce ni ma za a cike min, na ce a'a saboda wasu hidimomi. To amma hakika alhamdulillah na ga abubuwa da waɗanda suka burge ni sosai a wannan makaranta, kuma da izinin Allah ni kaina zan zo na koyi abubuwa a gurin. Sannan kuma ina kira ga masu kuɗi haka da 'yan siyasa. Hakika 'yan siyasa ba kuɗi ya kamata su ɗauka su bawa mutum ba, wannan makaranta ya kamata su kawo shi, saboda wannan makarantar ko baka taɓa riƙe biro da takarda ba, za ka koyi ayyuka sosai wanda mai biro da takardar ma ba zai iya zuwa yi aikin da za ka yi a wannan wurin.
Insha Allah.
To alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga 'yan Gausa, kuma insha Allahu sun zama abokan ma'amalanmu insha Allahu ba ranar karewa da izinin Allah. Muna godiya 100%. Shi kuma wannan dan uwa namu da ya ɗauki ɗawainiyar waɗannan mutane, alhamdulillah, Allah ya saka mar da alkhairi. Sannan akwai sauran mutane da dama waɗanda already insha Allah bayan sallah za mu kawo su da izinin Allah. Mun ta yi, mun ta yi kenan. Allah kuma ya ciyar da mu gaba da wannan makaranta gaba. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wato abin da zan ƙara, saboda zan iya cewa Ingausa dama muna da mu ma namu ɓangaren da muke, zan iya cewa kamar tallafawa matasan da suke buƙatar taimakon al'umma. So wani sa'in kuma muna yi wa ƙungiyoyi ko mutanen da suke taimakawa nasu al'ummar, mukan musu ragi ko kuma mu kawo musu wata dama ta ƙaro matasa. To yana ganin wannan ɓangare na Malam Idris Alhassan da yake ɗaukan matasa, za mu ba shi scholarship na matasa biyar wanda za su shigo nan kyauta su yi ajin sati 2. Ajin sati 2 da ake koyan electrical wiring da kuma satellite TV installation. Za mu ba su mutum biyar. Wannan su a gaya wa Idris Alhassan. Wannan gyara ake cewa ko? Wannan gyara ne aka yi. Wannan daga muna da Ingausa Foundation. Sai mun tabbatar da matasa suna buƙatar taimako. Saboda na taɓa faɗa a rediyo, aka zo aka yi mana tururuwa a nan. Kowa ya zo ya ce ai kyauta ya zo ya yi. So ba haka bane. Wanda muka tsefe muka tabbatar Yana da sha'awa kuma yana buƙatar taimako, shi muke sawa a cikin wannan taimakon da muke bayarwa a ƙarƙashin Engausa Foundation. Yawwa, faɗa mana sunanka da kuma yaushe ka gama karatun Engausa, ko kuma yanzu kana karatun baka gama ba, da ma kuma unguwar da ka zo ko garin da ka zo in ba daga Kano kake ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam.
Barkanmu da wannan lokaci. Tun dai na zo daga Hotoro ne da ke Tarauni Local Government, Kano State. To na zo wannan ma'aikatan ne domin in samu in koyi sana'o'in da zan dogara da kaina. Wannan shi ne, kuma na zo alhamdulillahi na yi cikin nasara da ƙwarewa, wanda a yanzu haka ma na fara samun ayyuka ina yi.
Satin Kano da gama?
Yanzu sati na zan kai almost one month.
Amma daga wata ɗaya har ka fara sana'ar?
Insha ai tun kafin ma in gama na fara.
Tun kafin ka gama classes, da Allah ku tafa musu. Yes.
Assalamu alaikum. Sunana Muhammad Abubakar daga unguwar Tudun Wada Brigade. Amma dai yanzu ina zaune a unguwar Rangaza. Na gama wannan makaranta ta Engausa February 2022. Kuma alhamdulillah, gaskiyar magana aiki alhamdulillah ana ta aiki sosai, don tun muna makaranta, tun kafin mu gama muke fita site har zuwa yanzu. Kuma alhamdulillah, dan ni yanzu abin da kusan dama nake son nemi shawara shine yadda zan in buɗe kamfani. Yau dan aiki dai gaskiya alhamdulillah.
Kana samun ayyuka sosai da sosai.
Ana samun ayyuka Sosai, alhamdulillah.
Da Allah ku tafa musu. Yes, ku dinga kallon kyamara.
Sunana Abdulwahid Marwana, na zo ne daga Katsina. Na koyi abubuwa da dama gaskiya a Engausa, na ji daɗi.
Sannan kuma mutum nawa ne a ƙarƙashin ka yanzu?
Gaskiya akwai mutane da dama. Sun kai mutum 17 zuwa 20.
Masha Allah. To.
Sunana Abdulhafiz Nazifi daga Hotoro Limawa. Ni ma na kammala karatu a Engausa satin da ya wuce. Wanda an na samu na fara aiki a cikin gida, an na samu successfully na yi upgrading din solar din gidanmu.
Kai ma solar dai?
Solar din insha Allah.
Kai ma challenge din naka akai?
Nuna ya fara aikin ma na ce a ina ni zan karasa.
Wani ne ya fara aikin?
Eh, ya ma fara.
To kaga da matsala ne a yadda yake sawa?
Eh, gaskiya akwai tsarin, akwai matsala da ya samu tun a farko.
Tun a farko.
Tun a farko.
Sai kai ka zo Engausa.
Eh, business.
Sai ka je ka karasa.
Sai da je na ƙarasa.
Da Allah ku tafa mushi.
Wanda masha Allah yanzu ga sama da sati 2 an yi upgrading ita tana aiki yace ya kamata.
Alhamdulillah.
Kuma insha Allah ana ƙoƙari za a buɗe kamfani ma insha Allah wannan.
To Allah ya yarda. Well done. To.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam.
Sunana Yusuf Yaya. Na zo daga nan masallacin Murtala. Na koyi abubuwa da dama a Engausa Smart Farm.
Na'am.
Mun A ban fara ba da za mu fara dai tukunna.
Kai ma ka fara sana'a? A wannan azumin za ka fara?
Sai an ba mu kayan aiki tukunna.
Kana cikin wanda aka saya musu kayan aiki?
Insha Allah.
A da Allah ku tafa musu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sunana Abubakar Alhassan, kuma shugaban kamfanin D Dan Alhassan D General Enterprises.
Kai, don Allah ku tafa mu. Haka nake so na ji. In kana da kamfani ka faɗi sunan kamfanin mu ji tun farko.
To alhamdulillahi, na farko ina wa Allah godiya domin shine abun godiya. Da bisa sawa da na yi na saurari rediyo kafar da na ji tallan Ingausa. Da na ji tallan nan na yi ƙoƙarin na kawo kaina don na gani da ido. A nan gurin ban zo da ko ƙundula ba, yanayin tsarin ta kawai na gani na ce transfer zan.
Masha Allah.
Ina zuwa na ga abin ya mun, kuma na yi transfer kuma ta je.
Da Allah ku tafa mushi.
Na ce yaushe za a yi karatu? Aka ce January. January ya zo, muka zo muka fara karatu. Har ga Allah abin da na gani, na ga kayan aiki, amma ban taɓa tunanin ƙwaƙwalwata za ta iya ɗaukar wannan abin da aka ce za a koyar da mu a cikin wata ba. Sati 5 ban taɓa tunani ba.
Allahu
Amma da hikimar Allah da taimakon malamai na wannan makaranta suka cusa mana basirar da muka ɗauka. Babban abin sha'awa, mai girma janar manaja na wannan guri shine dattijo, shine uba. Amma sauran duka abokanmu ne da kuma yayinmu ɗan kaɗan, wani bai fi shekara 10 ya girman ba. Wannan abin ya burge ni sosai a Ingausa.
Da Allah ku tafa mu.
Alhamdulillah. Sannan sai aka cusa min basirar, sai nake ganin zan iya.
Da aka ce zan iya, na yadda zan iya, kuma na iya. Alhamdulillahi, cikin kamfani na na Didan Alhassan ya ƙunshi abubuwa da ɗan dama, amma babu harkar sola a ciki. Amma yau na cusa hi, na cusa matata ma a cikin harkar
Yeah? Kai. Gender inclusion.
Ni ba zan faɗi me na iya ba, sai dai me na koya wa iyalina. Na koya mata aikin satellite. Yau Juma'a muna 16 ga watan Ramadan, ni da ita muka gyara satellite ɗin gida.
Masha Allah.
Wannan alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sola ta masallacin anguwarmu na gyara ta, ana cikin yin aiki da ita na ashiyan da suna ta taraddadin fetur. Na ce ku ajiye fetur, Ingausa ta bani ilimi. Na zo na ga panel, ina ganin panel ma ni yanzu in na ga hargitsa zan ce wallahi nan ba Ingausa ce ta yi ba, kuma ba ɗalibin Ingausa ne aikin nan ba. Mun gyara panel, alhamdulillahi, panel yayi kyau na masallacin anguwarmu. Batir muka gwada da mitar da Ingausa ta bamu, muka ga cewa ya mutu. Ni ban ma san batir yana mutuwa ba, amma Ingausa ta koya mana yadda ake ganewa batir ya mutu, panel baya kaza, abubuwa da duk da panel sun ce mana abu ne mai dogon lokaci kafin ya mutu, kuma na ga haka. Amma mun koyar masallacin anguwar mu, alhamdulillahi, ko yau in za a kiran sallah da solar da muka haɗa ni da abokina da muka yi karatu a wannan makaranta, da ita za a yi sallah. Wannan abu alhamdulillahi, kuma mun ga buɗin Ubangiji. Makocina ma akwai 'yan tsama haka irin ta ɗan rayuwa ta abin da ba a rasa ba, amma sanadin Ingausa na iya na gyara mar. Yanzu haka ko a yau shi ya ɗauko ni ya kawo ni.
Da Allah ku tafa mishi.
Ni alhamdulillahi, abin da zan iya cewa kenan akan wannan haka.
A garinku. To kuma za ka zamanto wanda ka fi kowa baƙin jinin samun customer. Kun yarda da ni? Eh? Haka ne? In ka fi kowa iya sa CCTV a garin nan, za ka iya kuma za ka iya waye gari kai shekara guda ma ba wanda ya ce kai za ka samu CCTV. Me yake jawo irin wannan? Wa zai ban misali? Yawwa.
Saboda duk wanda ya kware a kan harka yana ƙoƙarin ya bi dukkan ka'idojin da ya kamata a bi wajen aikin. To su kuma wasu mutane ba kowa ke buƙatar wannan ka'idojin da har zai iya ɗauka ba.
To, zan iya cewa akwai wannan, amma yana a cikin dalilan in 10 ne yana can ƙasa. Abdulwahid.
Abin da ke jawowa rashin iya magana da kuma riƙe amana da ya yi karanci a aikinka. Shi ne ke jawo haka, dan ko ka iya za ka ga mutane na gudun ka. Suna tsoron baka aiki. Ba wai dan baka iya ba, ka iya aiki. Sai dai a ce za ka yi, amma za ka yi ha'inci daga ciki da kuma za ka yi wannan.
Kaga kun ji ya ce rashin iya magana ko? Kamar yaya? Yi mana misali in ka taɓa samun irin wannan matsalar, ko in ka ga wani ya samu irin wannan matsalar na rashin iya magana.
Akwai wanda sun samu wannan matsala sosai wajen rashin iya magana da magana mai daɗi da kuma wajen saurin fushi gurin aiki. Idan aka ji kai zaka nuna baka da saurin fushi da wannan, idan wanda zaka ma aiki ya yi maka wata tambaya wadda sai ma yawa aiki, sai ka bi mashi bakan magana, har ku ta neman ku yi faɗa a lokacin. Amma in ka iya mutane da zama da mutane, idan yi maka tambaya ko ya take, zaka iya bashi amsa daidai daidai. Ba tare da ka nuna mashi a fuska ba ko wannan tambaya ta bata ma rai ko kuma ba ta bata ma rai ba.
Alhamdulillah, wannan na ji daɗin wannan bayanan da na ji, musamman na wayanda suka fara sana'a da abin da suka koya. Sun da kamar yadda Bahaushe ya ce, amfanin zuwa haji ko? Ina malaman addinin cikin ku, sallah ake tafiya aikin haji? Eh, to ina jin da shi ma Bahaushen ko hakan yake so ya ce. To amma amfanin koyan skills shine ka yi aiki da shi, ka amfani da shi. Saboda rashin amfani da shi yana sa skill ɗin ya mutu, sai ku yi hannun riga da shi. Ga skill can an baka da certificate a hannu. Kuma dama abin da muka yi ta guda kenan, shi yasa muka kirkiro wannan ajin na Ingausa. Saboda mu ma mun je university, mun yi makarantu da yawa, polytechnics da sauran certificates, amma mun ga ikon Allah cewa za ka ga ko da ajujuwan da muka yi a jami'a, za ka akwai inda ba ma sa gane karatun sosai, Amma kuma za su iya finka cin jarabawa. Ko akwai wanda ya taɓa experience haka ko? Za ka akwai wanda ba fa ganewa yake ba, haddatowa kawai zai yi, ya zo ya amayo akan takarda, amma sai fika cin jarabawa. To amma kuma wannan ne yasa kuma aka gama karatun gaba ɗaya, sai ga waɗanda kuma suke ganewar su ne suke samun mafita, ko suke samarwa kansu, samarwa wasu ma mafita da wannan karatun da suka yi suka gane shi. Za ga duk wanda ba ganewa yake ba, kawai haddacewa yake yi, ya zo ya zuba ya ci jarabawa. Za ga da ƙarshe an bar shi da kwalin kawai, shi sai kwalin, sai kuma yawon neman aiki. Sai shekara 5, 6, 7 yana yawon neman aiki da kwali. Saboda yanzu kamfanonuwa ne suke ɗaukan aiki, ko wasu ma'aikatu wanda wata ba na gwamnati ba, su suka fi guraben ɗaukan aiki. Gwamnati ta faɗa, shugaban ƙasa ya fito ya faɗa, gwamnoni sun faɗa, ba su da gurbin bawa matasa aiki, sai dai a koya wa matasa sana'a, su su buɗe gurin aikin da ya su ɗau 'yan uwansu matasa. An daɗe ana ta wannan bayanin tun mutane ba sa ganewa, musamman Hausawa da ba ma gane wannan yaren. A ce babu aikin yi, ba aikin yi, ku fito ku ko duk da dai muna cewa ba wai aikin yi ne babu ba, babu masu iya aikin ne. Eh, amma yawanci mutane sun fi ganewa an ce ba aikin yi. Aikin yi akwai shi, waɗanda suka iya aiki ne babu. Yanzu kamar a Kano, zaka ce babu wanda yake buƙatar electrician? Zaka ce ba wanda yake buƙatar wanda ya iya aikin solar? Eh, zaka ce a kasuwa ba a buƙatar wanda suke iya gyaran waya? To amma me yasa ake cewa ba aikin yi? Kuskure ne ma da ake cewa ba aikin yi. Babu waɗanda suka iya aiki, sai da a ce matasa ba su iya sana'a ba. Ba wai ba aikin yi ba, a'a, matasanmu ba su iya sana'a ba. Amma aiki yana nan a damfake, ana neman waɗanda za su yi. In fact, da ƙarshe ma mu 'yan arewa da mun zata in dai kaga mutum Bahaushe ne to bai iya, ba zai iya ma sa ma solar ko CCTV ko computer networking ba. Da an kaga ko wani attajiri ko wani mai kuɗi ya nemo ƙwararren mai aiki, in aka ji yana Hausa ma za ka ji mutumin nan ya ɗan kai, anya ko wannan zai iya, ku nemo wani. Sai dai an ji wani yaren ne to za a iya da ya iya aiki. To wannan ba ƙaramin giɓi ya samar mana a al'ummar mu ta Hausawa ba, cewa har mu kanmu mun yarda ba mu iya sana'ar hannu ba. To nan ne kuma ci gaba da haifar mana da matsaloli da yawa da muke fama da su. Wannan ne yasa muka samu matsala na 'yan ta'adda. Duk da wani sa'in matsalolin 'yan ta'adda is very complex, ba ka iya cewa wai rashin aikin yi ne yasa har lalacewar ta sauri cikin lokaci kaɗan ta hautsi ne ta zama haka ba. Amma dai matsaloli da yawa na 'yan jagaliyan siyasa da ma shi kanshi ta'addancin, ai gurbi ya samu. Da an zo an tadda matasan mu kowa ya tafi site ko wani kamfani ya ɗauke shi aiki, waye zai kira shi ba shi wasu 'yan dubunnai kaɗan ya sato mai mutum? Ina ma za a gan shi, balle har a yi negotiating ɗin da shi a ce zan ba ka kaza, ka ce a ba za ma a gan shi ba. Amma idan ɗan ta'adda ko wani wanda yake sponsorin ta'addancin ya shigo ya tadda unguwa matasa 20 tun safe suna shira, suna canja inuwa har dare, to ya san wayannan za su iya shiga hannu. Eh, akwai Komi aka ba su za su yi.
Komi sun iya aikata.
Yes, in ya tadda matasan unguwa a ce kusan rabin su ɗan kwacen waya ne, kuma za su iya tare mutum da daddare ko ɗan unguwan ne su soka mai ɗan buda. Wa ya san ɗan buda? Eh, wasu makamai ne, makaman ma in ka gansu, ni sai daga baya ma wasu masu aikin ɗamara suke ce min ai wa'annan makaman sojoji ne yawanci da suke amfani da su a filin yaƙi. Idan ta ɓaci, in bindiga ta bullet ake cewa ko, in ya ƙare to sai ka zazzaro. Akwai wasu makamai kala-kala, wasu masu fuka-fuki, wasu masu haƙwara, haka za a gansu. Duk wanda aka soka wannan shi kenan ya tashi daga aiki. To su ne aka dawo mana da su cikin gari, ake masu ƙerawa ma ya kamata a ɗauki mataki a kansu. Ake ƙerawa matasa su suke zuwa su kwaci wayar iyayensu da yayinsu. Saboda me? Saboda ba su iya komai, ba su iya sana'a ba. To amma kamar yadda na faɗa, da aka sha kebura yanzu, da ka ce koyon sana'a an gane me kake nufi. Amma da mu a nan Hausa aka ce koyon sana'a ma, ko kawai mutum sai fara tunanin ko irin makera ko mahauta. You understand abin da nake nufi? Ba wai raina sana'o'in gargajiyar muke ba, yana tuna wani abu ne na kamar kaskanci ne yake gani a gurin shi. Misali a ce aka ce sana'a, To ana nufin wani aiki na gargajiya. Mu da haka ake zata, a ce koyon sana'a to kawai wani aikin gargajiya. Ko neman aure ka je da aka ce sana'a yake yi, baya aikin gwamnati, a baya aikin gwamnati, yana dai neman aiki, amma dai yana wata 'yar sana'a, sai an ma dan haɗa mata da 'yar haka ne ko sai haɗa da wata 'yar sana'a, saboda da ba mu believing ma wanda yake sana'a zai iya tara arzikin duniya ba. To wannan duk wani wahami ne da muka samu a ƙwallon, kuma zan iya cewa da rashin wanda za su buga misali a cikin al'umma. Alhamdulillah, yanzu kusan duk gaba ɗayan ku nan kun zama wa al'umma misali. Ai ba ƙaramin misali ba ne ƙaninka ko na gidanku ne ko na maƙotanku ya tashi ya ga kana tafiya koyon sana'a wani guri, kamar kana zuwa Ingausa ɗin nan, ya ganka da pickup ko kawai sai ya ji an ce a ai wani abu ne Ingausa, kuma ka koya, ka koyi sana'an nan, ka ma zo ka buɗe kamfani, kai shi ma ka ɗauke shi, ka samu ka ɗauke shi aiki, zai taɓa zama yadda ya zama banza? Idan ya ji an ce koyon sana'a, zai taɓa raina wannan abu? To al'ummar mu tana buƙatar wanda za su buga misali, ba ma iya buga misali ba kawai, wanda za su zama jagorori, su zama mentors. Yanzu kamar Abdulwahid, alhamdulillah, kamar yadda duk bayanansa kuma tabbatattun bayanai cewa bayan ya zo nan Ingausa ya yi sati 5, ya koma ya ƙara bunƙasa sana'arsa. Da bai wuce mutum ɗaya ne ko biyu yake zuwa site da su ba. Yanzu ne ya ƙara gaya mana yana zuwa site da mutum 17, 20. Yanzu wannan bai zama role model a unguwarsu ba, bai zama role model a Katsina ba? Har an fara kira na yanzu da Katsina ana in tura number shi, ana buƙatar wanda zai yi aiki wanda ya iya, kuma duk kowa zai so a ce ɗan garin su ne musu aiki. Misali kamar sola, in aka ce ɗan Katsina ne ya wa ɗan Katsina aikin sola, da ta yi samu matsala sun san za su kira cikin minti 5 zai zo. Amma aka ce sai da aka zo Kaduna, ko sai da aka zo Kano, ko sai da aka kirawo wani daga Lagos. Duk mun sha samun irin wannan matsalar a Kano. Sai mun je mun sa mutum sola, ko kuma mutum an sa ba zai kira mu ba, ko in ya kira mu mun shi survey, an ba shi quotation, sai ya ki bamu. Irin kamar shekara 5 da ta wuce, lokacin da ba a yadda Bahaushe ma iya sa irin waɗannan kayan mu, sai ya kira wani daga Lagos, ko ya kira daga Abuja ko daga Kaduna ma, sai an zo an sa mishi sun tafi, sai ya samu matsala, ita ta kiransu su ki dawowa. Ya za a yi su dawo? Eh, ba zai ƙara ganin su ba. Sannan kuma sai ya kira mu da muka fara bashi quotation din, ko da namu ya fi arha ba zai dami masa ba, saboda bai damin iya ba. Amma alhamdulillah, zan iya cewa nan daga shekara 3 baya zuwa yanzu, zan iya cewa kamar a cikin Kano mutane sun tabbata cewa eh, matasan mu Hausawa sun iya wannan ayyukan. Kuma idan ka ɗauko su ka ba su wannan aikin, ko ka nusar da wani ya ba su aikin nan, ba za ka ji kunya ba. Kuma alhamdulillah, Ingausa ta ba da gudunmawa sosai wajen wayar da kan matasa da ake yi a social media da sauran conventional media, mass media da ake shiga, rediyo da TV, a ta wayar da kan matasa, a zaburo matasa su zo su koya. Sannan su kuma iyaye ko manyan gari da suke bada aikin, a nusar da su wato kima da kuma inganta rayuwar matasa da ya kamata su yi ta hanyar ba su ayyukan. Akwai wani bawan Allah, zan iya cewa, da ya buga wani misali a garin nan. Shi gidansa ma da zai gina, sai da ya ɗauko wani a cikin ƙannansa wanda ya civil engineering, amma bai ma fara aiki sana'a da wannan sana'a ta civil engineering ba, sai ya ɗauko shi ya sa shi a cikin team ɗin injiniyoyin, a can sama sama ma a team ɗin, ya ce ka shiga, tare da kai za a yi, kuma in ka gama wannan na gama fita haƙƙinka, sai ka je kuma ka buɗe kamfani. Aka gina ƙaton gida da wannan bawan Allah. Daga nan shi kenan ya buɗe kamfani. Da za a yi aikin CCTV ma, haka ya kira mu ya ce to ku za ku yi aikin CCTV, amma akwai ƙanina da yake koya, zai shigo cikin ku, ku yi aiki nan da shi, ku koya mishi. In aka gama aikin CCTV gidaje na, shikenan na gama fita haƙƙinsa shi ma. Kuma alhamdulillah, dukkan su wannan biyun yanzu ɗaya yana da kamfanin CCTV na, ɗaya yana da kamfanin gine-gine. Yes, wannan shine yadda ake fita haƙƙin matashi. Wannan shine babban gata da za a yi wa matashi, a ɗora shi akan hanyar da zai samu ya koyi sana'a, ya riga zuwa yana kamo kifin da kanshi. Ba kullum a kamo kifi a bashi ba, a koya masa ya ake kamo kifin. To unfortunately, matsalar da ake samu yawanci wasu, musamman ma 'yan siyasa, wasu daga ciki ba duba, sun fi so kullum matasa su zo su ba su naira 1,000, 2,000, su zo su yi musu jagaliyanci, su yi musu bambaɗanci, Su musu tumasanci, a ringa ganin su kullum sun taru a ƙofar gidansu. Kuma wa'annan su ne suka haɗu suka zama matsalar yanzu da ake fama da ita. To idan aka ce za mu ɗauki wannan hanyar, a ce wannan hanyar ta zamani ta koyi duk wannan harkokin kimiyya da fasahar na zamani, kamar yadda kuka zo ku koya, a ce yawancin jama'a su shigo su koyi irin wannan sana'o'in, matasa kamar yadda Idris Alasan yawa ƙannansa da maƙotansa, wa'annan matasan da za a bawa kyautar kayan aiki yanzu, ai Idris ya fita da haƙƙinsu, haka ne? Ya kawo su an koya musu sana'a, kuma ya ce nawa ne kuɗin kayan da suke buƙata, tools na aiwatar da sana'an nan, yadda in an ba su wannan, wani ya kira su su sa mai sola, CCTV, gyaran waya da sauransu, ba za su buƙaci taimakon wani ba wajen sai sun yi bambaɗanci ko wani abu kuma sun ƙara siyan kayan aiki. In aka ba su wannan kayan, an fita haƙƙinsu. Aka jero masa kuɗin kayan nan kusan 60,000 kowanne ɗaya. Ya kawo matasa takwas ne ko wani Abdullahi? Bakwai ko? Kuma ma yana da niyyar ƙaro wasu.
Sosai ma, wasu kansu waɗannan akwai inda za a kai su zauna.
Su ma kaji gurin zaman da ya yi sana'ar ma, da Allah ku tafa mai. Gurin da ya su zauna su sana'ar ma, in ba ban sani ba, yanzu gashi Abdullahi, ɗaya daga cikin mataimakan Malam Idris, yana ƙara musu bishara. Gurin da ya su zauna su sana'ar ma an tanadar musu. Kuma matashi ne fa, ni Allah.
Ƙanina ne ma na wajen biyu.
Don Allah ku kalli Abdullahi, ƙanin shi ne, ƙaninsa ne na wajen biyu, shi ne ya yi wannan jihadin, don wannan jihadi ne. Ƙaninsa ne na wajen biyu, shi ne ya ɗauko ya dawo ya ga matasan unguwa ba su da aikin yi. In fact, sai da ya ga wasu ma ya ce min wasu ma yan ƙwaya ne, ba za ma iya kawo mana su ba. Sai da ma ya ɗan yi taya ko akwai yan ƙwayan za a iya tunin isa, na ce a kar a kawo mana su, a kawo mana masu hankali. Haka ne ko?
Yanzu duka waɗannan su koma akwai misali sosai. Yanzu in Allah ya taimaka, nan da sati ɗaya za a ga mutane za a ƙara kawo.
Ka ji ko?
Sai akwai mutanen da suke zuwa.
Don Allah ku ƙara tafa mashi. To idan shi yasa na ce ba wai sai an tsaya, ba zai yi a ce wai mai kuɗin unguwa shi kaɗai ne zai iya wannan gudunmawar ba. Matasan unguwa ma da masu matsakaicin wadata duk za su iya yi. Matsalar da muke samu a al'ummar Hausawa, sai mu ce sai a ɗauki wani mutum ɗaya unguwa, wai shi kaɗai shine mai kuɗi, duk wata matsala ko gyaran kwatar unguwar in za a yi shi zai biya. Wannan matsala babbar matsala ce. Shi yasa ƴan uwan abokan zaman mu Yarabawa da Inyamurai ba haka suke rayuwarsu ba. Idan aka ce unguwa akwai wani, zan iya cewa kamar masallaci, mu a nan yawanci shine common facility center a unguwanninmu, ko ina da masallaci ko. To a masallaci mu a unguwar Hausawa za ka ga akwai wani bawan Allah ko socket ne ya lalace, shi za a ci gawa zai siyo. An mara adalci? Kuma wata ilma shi ya gina masallacin. Haka ne? In za a sake masallacin nan fenti ma, sai an koma wajen Alhaji an ce shekara ta zagayo, azumi ya kusa, a daure da Allah ya mana fenti. Kar ku manta fa, akwai wanda sun kusa kamo shi arziki, akwai average, akwai na ƙasa ma wanda za su iya ba da ₦1, ₦2, wanda aka tattara za a iya tara abin da shi ba zai iya bayarwa ba. Wannan power ta contribution ɗin nan ita muka rasa. To duk wannan 'yan dabarun sai muka waye gari mun rikice, mun rasa yadda za mu. Kuma komai sai a ce sai gwamnati ta yi. Yawanci kamar abokan zamanmu da na faɗa, ba sa jiran a ce wai sai gwamnati ta zo ta gina muku gurin koyon sana'a, vocational training center. In ka shiga kudu za ka gani yawancin makarantun su duk community schools ne, ba gwamnati ce ta zo ta gina ba. Haka ne? Community schools ne. Su sai sun yi nasu contribution din, sai su ce to kuma nan mun yi iya namu, gwamnati kawo mana ɗauki. Me zai hana su ci gaba? To mu kuma sai mu kwanta ba mu komai ba, amma muna jiran ko gwamnati zai ta zo ta yi, ko wani babban mai kuɗi da ake jiji shi a garin ya zo yi. To ba yadda za a samu mafita a nan. Amma yanzu gashi dai Alhaji Idris ya buga mana misali, ya ɗauko matasa mutum bakwai ko takwas, ya biya musu maɗuɗan kuɗaɗe suka yi karatun nan, sannan ya biya musu, aka siya musu wannan kayan da suke bayana duk nasu ne. Ya siya musu kayan aiki, kuma ashe ya tanadar musu ma da in aka gama wannan aka ba su kayan aikin, ga inda za su zauna su yi aikin a farm center. Kun ji?
Tunda duk yawancin su gyaran waya suka koya, duk yawanci kayan aikin gyaran waya ne. Ɗaya ne wanda ya koyi solar da CCTV da sauransu. Shi ma kuma na san akwai nashi taimakon da zai biyo na gurin zaman. To in wanda shi yasa ɗaya daga cikin abin da yasa na ce za mu yi duba a cikin wannan program ɗin da muke yau shine mu ƙara dubawa mu a karan kanmu, mu ma ya za mu taimakawa na ƙasa da mu. Kun gane abin da nake nufi? Yes, mu ma wanda suka zo su koyi wannan sana'ar da wa'anda akwai wanda a cikin ku na san su suka biya wa kansu, amma akwai wanda suka ba da misali, wani uncle ɗinsa ne ya biya mishi, wani yayan shi ne ya biya mishi, wani babansa ne, wani babarsa ce ma ta biya mishi. To bayan ka zo ka koyi sana'ar nan, da Allah kada ƙara komawa ka langwabe musu a gida. Yanzu kai ake jira, kai ma ka taimaki ƙannanka, ka taimaki na ƙasa da kai. Duk waɗanda suka gama koyon sana'ar nan a nan, kamata ya ce nan daga wata shekara ɗaya biyu sai mu ji su ma ko sun kawo ƙannansu nan suna koya, ko kuma suna site a wajen suna koya, ko sun kai su wata makarantar su koya, su biya musu kai, su ɗau nauyin karatun su ko wani abu makamancin haka, a ɗauke wa iyaye nauyi su ma.
Shin kana ko kina da wata skill ko wata ƙwarewa da kuke alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohi da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai, don zame muku hanya dodar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Samun ƙwarewa akan sana'a na da matuƙar muhimmanci ga mai yin wannan sana'ar, mai son koyon sana'ar, har da al'umma ma baki ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa Engausa Global Tech Hub da ta karɓi kambin yin fice a horar da matasa sana'o'in dogaro da kai na fasahar zamani daga Hukumar Sadarwa da Tattalin Arziki na Tarayya, wato NITDA, take sanar muku da farawan programs ɗinta da suka ƙunshi muhimman sana'o'in dogaro da kai. Ƙwarewa akan skills kamar na building installation skills, wanda program ne da ya ƙunshi installation na solar, CCTV, computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric fencing. Wannan dabaru ne na fasahohin zamani wanda in dai mutum ya jajirce ya ƙware a kowane ɗaya daga cikinsu, zai iya tsayawa da ƙafarsa cikin ingantacciyar hanya, saboda buƙatar masu irin wannan ƙwarewar kullum ƙaruwa take ba raguwa ba. Kuma Engausa Hub na ci gaba da rainon mutum ko ya gama wannan horon zuwa wani lokaci cikin wani zaure mai taken Engausa Startup Prime. Cikinsa ne muke haɗa 'yan koyo da ƙwararru na cikin gida har da na 'yan wajen cibiyar domin koyon dabarun kasuwanci da ma zamantakewar yau da kullum. Ga kuma Engausa Digital Literacy Skill Up. Wannan program ɗin kuma ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing and photography. Kuma bayan koyon waɗannan skills ɗin, ana koya wa ɗalibai yadda ake monetizing ɗinsu, wato yadda za su dinga samun kuɗin shiga da su. Akwai ajin kuma professional smartphone repairs, inda ake koyar da gyaran waya, both hardware da kuma software, da kuma basic electronics. Kuma akwai advanced classes inda ake ƙara ƙwarewa a hikimomi da kuma dabarun waɗannan sana'o'in da muka zayyano a baya. Domin ƙarin bayani, ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka.
Ga matasa an karɓe ta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa.
Sirrin ilimin kimiyya ya ratsa jini har hanta.
Gaba dai, gaba dai, Ingausa.
Da awarku ta sa yau muka.